To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ta riƙa shi. Adam Zango za su dawo fim tare da Nafisa Abdullahi a sabon salo mai ɗaukar dogon zango mai suna fim ɗin Ƙaddara Ta Ci. Ta riƙa shi. Idan ba ku manta, masu saurare, a kwanakin da suka shuɗe Nafisa Abdullahi da Adam Zango an samu ɓaraka, ma'ana an samu matsala munanniya. Hakan ne yasa wasu ke ganin har abadan abada da Nafisa Abdullahi da A Zango rabuwar da za su yi ta har abada ce, ko a hanya ba za a so a haɗu ba. Amma saboda harka ce ta masana'anta kuma harka ce ta industry, ta sana'anta, hakan ne ya saka jama'a suke ta cincirindo akan abubuwan da ya faru tsakanin Adam A Zango da Nafisa Abdullahi. Na san wasu sun san abin da ya haɗa su, wasu kuma ba su sani ba. Jama'a, wasu wanda ba su sani ba suna ta jira kuma suna ta basu kunne su ji abubuwan da ya faru Nafisa Abdullahi da Adam Zango. Ta riƙa shi. Don jin gaskiyar abin da ya faru a cikin wannan bidiyo da kuma tasha mai albarka, masu sauraron mu, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Adam Mai Zango ya ce da Nafisa Abdullahi ko da uwarsa aka haife ta tare uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce alaƙarsa da ita ya riga ya yi. Saboda ya fahimci zamansa tare da ita komai zai iya faruwa ko ba gari kusa ba. Dalilin da ya sa Zango ya raba alaƙarsa da Nafisa Abdullahi kenan. Hakan ne saka shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato Abba El-Mustapha, ya gargaɗe su kuma ya ja masu kunne tare da sulhunta kan nasu. Hakan ne saka za a fara haska wannan babban sirri tsakaninsa, za ta iya zuwa a matarsa, wasu kuma suna ganin bai kamata ta zo a matarsa ba, sai ta zo a matar ɗan uwansa. Amma ga abin da ya fito daga bakin Abba El-Mustapha, shugaba cif joji ga baki ɗaya. Kun san magana Abba El-Mustapha ita ce garanti. Abba El-Mustapha ya ce wa Adam Zango dole sai dai ta fito a matarsa, shi kuma ya zo a mijinta, saboda hakan ne zai sa makallata za su ƙayatu kuma za su fahimci dalilin da ya sa suka yi rigima. Dalilin da ya sa Abba El-Mustapha ya faɗa hakan, ashe duk abin da Abba El-Mustapha yake yi gaskiya dai ina ke neman darakta ko producer, Abba El-Mustapha fa shi fa ƙarshe ne. Abin da ya sa ke so aka tashi wannan series ɗin, saboda ana so a nuna wa masoya kuma da ma'aurata su dinga fuskantar kansu a kowane hali suka samu kansu. Ta nan ne za ku iya raba kanku kuma za ku iya haɗa kanku a cikin wannan tafiyar. Dalilin da ya sa Abba El-Mustapha yake ta maganganu masu zafi, yake cewa su fa suna ƙoƙari iya iyawarsu da kullum so suke suka sun ƙara ƙayawata sana'arsu, ba wai su bar sana'arsu ta zama abin faɗi ko kuma abin zagi a duniya ba. Abba El-Mustapha a ƙarshe ya ce da Adam Zango wannan series ɗin ya shirya idan zai shirya ma, saboda series ne mai dogon zango. Nafisa Abdullahi ta nuna fushinta bisa yadda ta nuna wa Abba El-Mustapha ita gaskiya bata so hakan ba kuma bata so an sasanta su.